أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da a yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan shiri za mu kawo muku bayani ne dangane da wato matakan da ya kamata a ɗauka a rabu da wato lalura na ƙaiƙayin matse-matse, wato maganin ƙaiƙayin matse-matse. So da yawa wasu za ga suna fama da ƙaiƙayi a matse-matsensu, kaga hatta suna cikin taron jama'a ko suna tare da wani wanda suke jin kunya, sai ƙaiƙayin ya dame su kasa wato daurewa, sai suna yi suna sosawa. Wannan yakan sa su cikin damuwa matuƙa, suna son su rabu da abun saboda irin yadda yake masu. Wasu matse-matsensu za ga cewa saboda ƙaiƙayawan har ya tale, har yana ma fitar da jini. To kuma za ka ga wasu suna cewa sun yi magani, sun yi magani dangane da wannan lalura, amma ba a dace ba. To za mu kawo muku matakan da idan ka bi su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, a insha Allahu za ka rabu da wannan ƙaiƙayi na matse-matse da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Mataki na farko shine, idan kana son ka rabu da laluran ƙaiƙayin matse-matse, to fi ma labudda dole a ce aƙalla duk bayan sati 3 ko sati 2 ko wata guda ka riƙa aske maranka da matse-matsenka gabaki ɗaya. Duk wannan gashi da yake fitowa a wurin sai ya zama ka aske shi. In kana kulawa da wurin kana askewa, to tabbas za ka rabu da ƙaiƙayin matse-matse. Saboda wani lokaci dattin da yake taruwa sai ya zama mutum infection ko skin disease, sai ya sa ka ga mutum na ƙaiƙayi har ya kai ga sai ya tale jikinsa kuma ya riƙa jin zafin abu. To in dai kana askewa ka ɗauki wannan matakin, to za ka rabu da wannan lalura na ƙaiƙayin matse-matse. Abu na biyu, in kana son ka rabu da laluran ƙaiƙayin matse-matse, wato inner trouser ɗinka, wandonka da kake sawa a ciki, ko gajere ko pant ne ko me shi, ka riƙa duk sanda ka sa ka fita, to in ka dawo kar ka sake sa shi, ka canza shi. In kana barin shi da datti ba wanki, to ba za ka rabu da ƙaiƙayin matse-matse ba. Saboda ka riƙa canzawa, wasu ba su sani ba. Na'am, wani lokacin kana magana wani sai ga ya za a yi ma mutum ya sa wando yau, wandon ciki yau, gobe ya sake sawa. To lallai akwai wayanda suke da irin wannan habit, sai ga su ma ya sati suna sa wandon ciki ko kwana 3 ko kwana 2. Shi asalin shi in dai ka sa ka fita, to ya kamata ka canza wani ne. Saboda haka in mutum na barin wandon ciki da datti kuma yana maimaitawa, to ba zai fa taɓa rabuwa da ƙaiƙayin matse-matse ba. Sai mataki na uku, idan ka ɗauki matakin aski, ka ɗauki matakin, kana iya neman man zaitun, oil ɗin shi, mai na zaitun mai kyau, sai ka riƙa bayan ka yi aski ka riƙa shafewa time to time dai, ka riƙa shafa man zaitun aƙalla da safe da yamma kullum. To in Allah ya yarda duk wani cututtuka na fata da cututtuka da ƙwararraji da suke fitowa wurin da ƙaiƙayi, in dai ka ɗan ɗauki lokaci kana amfani da man zaitun, za ka rabu da wannan ƙaiƙayi ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A ‘yan uwa, ku jarabta wannan matakan da na faɗa. Alal haƙiƙa mun yi ta gaya mutane irin wannan matakan kuma sun yi sun ji daɗi. Akwai wanda duk kullum ya haɗu da ni sai ya gaya min ya ji daɗin wannan shawarar da na bashi a lokacin da na bashi wannan shawara, saboda ya rabu da wannan lalura. Mutane da dama haka sun rabu da wannan lalura, shi yasa muka ga cewa wannan yana da kyau mu yi amfani ma ga al'umma gaba ɗaya, musamman al'ummominmu na Afirka suna buƙatar wayar da kai akan wasu abubuwa, shi yasa muka ce bari mu muku wannan bidiyo. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. In wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, domin hakan na ƙarfafa mu, kuma ku yi sharing ga wasu saboda su amfana da waɗannan bayanai. Mun gode, ku zama lafiya. Wassalamu alaikum.